Assalamu alaikum masu kallonmu, barka da warhaka. A cikin jawabin da shugaban ƙasar Sin Xi Jinping ya gabatar na murnar shiga sabuwar shekara ta 2025, ya bayyana cewa dole ne a mayar da hankali akan samar da ci gaba mai inganci tare kuma da ƙara dogaro da kai wajen raya kimiyya da fasaha ta zamani. Ganin yadda ake ta ƙara yin takara a fannin ƙera mutum-mutumin inji masu siffofin ɗan adam a sassan ƙasa da ƙasa, ƙasar Sin ita ma ta samu babban ci gaba a wannan fanni, har ma za a iya cewa ƙasar Sin tana kan ganiyarta wajen ƙara samar da su. Wani kamfanin kimiyya da fasaha mai headquarter a birnin Shanghai da ke gabashin ƙasar Sin ya riga ya fara aikin ƙera mutum-mutumin inji masu siffofin ɗan adam masu yawa, kuma ya samar da irin su kusan 1,000 a shekara ta 2024. Mutum-mutumin injin da kamfanin ya ƙera, wanda ana iya masa kallon wata matattarar da ke iya gudanar da ayyuka iri-iri bisa fasahar kwaikwayon tunanin ɗan adam wato AI. Daga baya an faɗaɗa shi zuwa sauran fannoni kamar su binciken kimiyya da ƙere-ƙere da kasuwanci da makamantansu. Kamfanin ya nuna bajinta ƙwarai da gaske yayin da ya gudanar da aikin samar da mutum-mutumin injin masu yawa, tun daga farko har kammalawa a ƙasa da watanni 9 kacal. Kazalika, a bisa ƙa'ida, bayan gwajin ayyukan mutum-mutumin injin gaba ɗaya, dole akwai ƙarin wasu gwaje-gwaje da za a yi masa a matakai mabambanta. A shekarar da muka yi bankwana da ita wato 2024, sana'ar ƙera mutum-mutumin inji masu siffofin ɗan adam ta bunƙasa cikin sauri, inda aka ƙara kafa cibiyoyin ƙirƙire-ƙirƙiren mutum-mutumin inji da dama a sassa daban-daban na ƙasar Sin, har ma tuni an riga an fara sayar da wasunsu a kasuwa.